Wannan bayanin ya fito ne a cikin jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta ranar 2 ga watan Yuni 1948, wato shekaru 76 kenan. Bayanin ya ce mai girma Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero CMG CBE ya hana karuwanci a ƙasar Kano dukanta. Ranar Juma'a 14 ga watan Mayu na 1948, bayan an fito masallaci, Sarkin Kano ya umarci jama'a da saurarawa kaɗan. Sarki ya fito waje sai ya ce, "Jama'a, na gaishe ku, babba da yaro. Amma bayan gaisuwa, al'amarin mata na wajen ɓarna a yanzu ya yi yawa ƙwarai da gaske, amma kullum abin daɗa ƙaruwa yake yi. Domin haka na umarci kowane waliyi wanda duk ya san akwai walittakar mace da ta rataya a kansa, to ya yi mata aure don Allah don Annabi. Ya kuma kiyaye ya riƙa kula da kyautata zamanta a gidan mijinta domin taimakon addini. Sauran mata kuwa waɗanda suke zaune domin fasikanci kurum, to su ma na hore su da su yi aure kafin nan da kwana 7. Duk karuwar da aka samu bata yi aure ba kafin nan da kwana 7, to dama ta san inda za ta shiga, ko dai ta yi aure ko kuma ta bar garina. Haka kuma duk wani namijin da yake da gida inda karuwai suke, to ya yi musu aure ko kuma ya san yadda zai yi da su. Amma idan kafin nan da kwana 7 aka samu labari akwai karuwai a gidansa, to ya rasa gidan kenan. Za a ƙwace gidan a sayar, in ya so shi ma ya san inda za shi. Ban yarda ya gina gida a ƙasata da za a zuba karuwai ba ana fasikanci." Mun samu labari ashe tun kafin sarki ya yi wannan doka, sai da ya sa aka rubuto masa yawan dukkan karuwai da zaurawan da ke cikin birnin Kano, na fuska-fuska da na Fage da na Sabon Gari da na Tudun Wada. Kowa na mamakin dalilin yin haka. Da aka gama, bayan an natsa, sai sarki ya yi wannan jawabi a masallaci. Mun ji a ran nan da daddare ko ina cikin birni sai wakilin kowace fuska ya sa aka yi shela, aka faɗi abin da sarki ya ce. Wani ya ce mana a lokacin da aka yi wannan shela a Fage, babbar hedikwatar karuwai a ƙasar Kano duka, an ga abin mamaki. Kafin mai shela ya rufe baki, yara dubbai sai suka taso yu da tubali suka faɗa gidan karuwai da jifa. Haka ma aka yi a cikin birni. An ce ba don 'yan gadi sun kashe wannan wuta ba, da har ɓarna sai an yi. 'Yan gadi suka riƙa yawo suna cewa ba dukansu aka ce a yi ba, aure ne. A Sabon Gari kuwa duk matan nan da suka ga ba a waiwaye su ba sai suka fara ɗaga kai suna cewa wai ai Sabon Gari ƙasar gwamnati ce, su ba ruwansu da wannan shela. Can fa shela ta kai gare su, nan da nan sai naɗe gadajen ƙarfe da su gidan sauro da tarkacen ɗaki. An ce a ranar da kwanakin nan 7 suka cika, sai aka baza dogarai da 'yan gadi suna bi gida-gida suna ƙarasa koro 'yan ɓarɓashin karuwan da suka ragu. Malam, yanzu Kano na nan tajin-tajin kawai take, duk inda ka zaga sai ka ji ana wannan magana. Waɗansu karuwan ma har sun gudu tuni, waɗansu zuwa Iko, waɗansu Ibadan, waɗansu Jos, waɗansu Zaria, Kaduna da sauran ƙasashe. Duk inda yara suka ga karuwa yanzu a Kano sai ka ji suna tonanta suna cewa ga aure nan, ga aure nan. Mun ji an ce dukkan karuwan da suka gudun nan lallai ba a san lokacin da suka bi dare suka zirare ba. Wai an ce 'yan gadi na tashar mota da waɗanda ke can kan hanya su lura, kowace mace in dai ba ta da mijinta a ganta tare, to kada a bar su su tafi, tilas ta dawo a bata takarda ko a haɗa ta da dogari ya kai ta garinsu in ta Kano ce. Wani ya ce in mutum ya je Fage sai ya zaɓi santaleliyar mace ya miƙa sile 2 da ɗan goron malami, a cikin minti 1 an ɗaura aure. An ce waɗansu matan sai ka gansu suna tafiya suna waiwaye-waiwaye, wai ko za su ga idon sani ya zo a ɗaura aure. Waɗanda ba su sami ma'auri ba ga su nan jugum sun yi tagumi, ido ya raina fata.
An ce wannan doka sarki ya sa an rubuta takardu ya aika wa hakimansa, su kuma sun faɗa wa dagatansu. Ashe kun ga abin da abin ba birni kaɗai ya shafa ba, ya zama hadarin dare damu duniya, ya dame Kano duka. An ce wanda duk aka gani tare da matar banza, shi da matar sai a miƙa su kurkuku kawai. Mun ma ji 'yan gadi sun kama wani malamin ofishin NA da wata. Nan da nan aka gurfanar da malam a gaban shari'a. Shi ya tashi da ɗaurin wata 6, ita kuma ta samu wata 3. Kai, alhamdulillahi, Kanawa, sarki ya share muku naku hawayen. Sauran ƙasashe kuma sai abin da sarakunan su suka gani. Allah dai ya taimaki mai taimakon addini, amin.